Taskar labarai. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji darajojin shugaba adali. Juma'an nan ce zukata suka cika da murna da farin ciki jin yadda gidan rediyon Kano uwa maba da mama ya kawo sallar Juma'a kai tsaye a tashoshin AM da FM. Bayan ɗaukar wasu shekaru ba a jin sallar ta Juma'a a rediyo, za a ji yadda aka gudanar da sallar har ma da huɗu ba. Wata miya aka ce sai a makota. Yanzu haka dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta rage wa al'ummar ƙasar kuɗin man fetur dan dai su al'ummar wannan ƙasa su samu walwalar yin tafiye-tafiye a ciki da wajen ƙasarsu cikin sauƙi. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan gabatar. Ku biyo mu.
Idan yaro zai ilimi kuma ingantacce, sa shi a Wofan, makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari, Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata, Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka, Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka, Alhaji Nura, a yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara, mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha, Malam Yusuf Kabir, na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin basu horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma, promotion, da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai, Balarabe Ɗanlami Jazuli, a madadin shugaban hukumar, Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
aga arziki da wadata a gida.
Madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin da Taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana darajojin shugaba adali. Don haka ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Duk musulmi mai hankali ba zai so shekaru masu tsanani da fari da ƙuncin rayuwa su faɗa wa mutanensa ba, kuma ba zai so shugabanninsa su yi ta gallaza masa ba. A saboda sanin haka ne, Taska ta ƙwaƙulo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'umma ba za su riƙa tauye mudun awo da na sikeli ba, sai Allah ya jarabe su da fari ko shekaru masu tsanani, kuma shugabanni su yi ta zalunta su, kamar yadda Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisin. Shi tauye mudu Ko na sikeli ya shafi abubuwa masu yawan gaske, ciki har da lokuta na aikin gwamnati, kuma kowa ya fi sanin irin tauye mudun da yake yi. Don haka ne ya zama wajibi musulmi su martaba umarnin Allah na a cika mudu domin fita daga waɗancan matsaloli. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman. A ƙoƙarin gidan rediyon Kano uwa maba da mama na bunƙasa harkokin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Kwamarat Abubakar Adamu Rano. Yanzu haka dai ya dawo da kawo masu sauraro sallar Juma'a kai tsaye daga masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a tagwayen tashoshinmu AM da FM, har ma da ƙarin shafin sada zumunta na zamani na Facebook, inda mai sauraro zai ga yadda take kasancewa kai tsaye a adireshi mai suna Rediyo Kano da misalin ƙarfe 1:30 zuwa 2:30 na rana. In dai za a iya tunawa dai, tsawon shekaru masu yawa da suka gabata mai sauraro bai jin sallar ta Juma'a daga masallacin Juma'a na mai martaba sarki a gidan rediyo, amma a yau zukata sun cika da murna da farin ciki kan jin yadda sallar ta kasance kai tsaye. Kuma a wannan mako babban limamin Kano Farfesa Sani Zahraddin ne ya gabatar da huɗuba tare da sallar Juma'a a masallacin na mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kamar dai yadda za ku ji cikin wannan rahoto da wakilinmu Abdulrazak Sagir Makwarari ya haɗa mana. Abdulrazak, gare ka.
Babban limamin Kano Profesa Sani Zahraddin a huɗubar tasa ta wannan mako ya yi kira ga al'ummar musulmi da su zamto masu tuba daga laifukan da suke aikatawa a wannan lokaci domin samun tsira da samun sassaucin halin da al'umma ke ciki, inda ya ce duka halin da al'umma ke ciki yana da jibi da alaƙa da ayyukan da muke aikatawa munana ga Ubangiji. Sannan limamin ya yi kira ga al'ummar musulmi da su zamto masu yafiya da kau da kai ga waɗanda suka yi musu ayyukan da ba daidai ba, gami da taimako da jin ƙan marashi, tare da ruɓanya ayyukan alkhairi da dagewa wurin sadaka da taimakon marayu domin samun rabauta a gobe kiyama. Tun da farko dai an fassara huɗubar ta sallar Juma'an na wannan mako cikin harshen Hausa, gabanin liman ya hau mumbari domin gabatar da ita cikin harshen Larabci.
Wannan su ne wanda suka samu rabo, rabon da yake mai girma. Rabon da yake mafi girma shine aljanna, wanda muke roƙon Ubangiji ya sanya mu a cikinta. Ya ku jama'a musulmi, da girma limamin Kano ya ci gaba da cewa ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron wani yini da zai zo nan gaba. Duk wanda ya mutu yana nan a madakata, kamar da Ubangiji ya ce inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata.
Bayan gabatar da fassarar huɗubar ne aka kirayi sallah, inda kuma liman ya gabatar da tasa huɗubar cikin harshen Larabci. Bayan gabatar da huɗubar ne limamin Kano Profesa Sani Zahraddin ya jagoranci sallah a masallacin na mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, tare da mai martaba sarkin da sauran hakimai da al'ummar gari baki ɗaya. Bayan idar da sallar Juma'ar ne na wannan mako a gabatar da addu'a, sannan mai martaba sarki ya fita daga masallacin zuwa cikin gidansa tare da sauran al'umma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrazak Sagir Makwarari a Taskar Labarai.
To a gaida Abdulrazak, sannan ka da ƙoƙari. A nan kuma za mu kawo muku huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a masallatai daban-daban a jihar nan tamu ta Kano, inda za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan Kanon Dabo. Wakilinmu na Taska Aminu Ibrahim Sheka shine ya leƙa waɗannan masallatai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cikin wani barar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Khulafa'ur Rashidin da ke karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Habibu Mukhtar ya gudanar, har ma bayani kan hali sallah yayin da ake ruwan sama.
Sai an samu ruwan da za a iya rufe kai shine ake iya haɗe masa sallah, ko kuma ya zama ruwan bai sauka ba amma akwai alamomi masu ƙarfi da suke nuna zai sauka, kuma in ya saukan ana sa ran zai yi yawa, suka ce to babu laifi za a iya haɗa sallah.
To daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke yankin karamar hukumar Tarauni, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Musa Abdulwahab yake jagoranta, Inda ya gina hudubarsa akan ƙara kira ga masu hannu da shuni da kuma ɗaiɗaikun masu da shi da su ƙara himma gun taimakon waɗanda ba su da shi, musamman a wannan lokaci da muke ciki na matsin rayuwa, domin samun lada a ranar gobe kiyama. Kazalika daga can masallacin Juma'a na Murtala, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Kabir Badamasi Dan Taura shi ma gina hudubarsa akan jan hankulan al'umma da su kaucewa dukan wani abu wanda Allah ya hane mu da aikatawa, da mu yi ƙoƙari wajen mai da hankalinmu gun yin aikin da zai amfane mu a ranar gobe kiyama.
Su ne wato ainihin irin su haƙuri, irin su gaskiya, irin su amana, irin su kunya, irin su godiya, irin su tawabi'u, shine ƙasƙantar da kai ga Allah da ya zama da kyakkyawan ɗabi'o'i. Shi da kansa ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, ya ce an aiko ni wato ainihin dan in cike muku kyawawan ɗabi'u, kuma sannan ya kuɗi da mu a bisa aiki na nagarta da ɗa'a.
Daga ƙarshe malaman sun yi kira ga al'umma su ci gaba da yin addu'o'i domin samun mafita daga halin da muke ciki. Mai rahoto Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
An gaida Aminu. Shugabar ƙungiyar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation sun ƙaddamar da taron tallafawa masu buƙata ta musamman da 'yan dako da ma masu sufurin kayan amfanin gona a Abuja da nufin tallafa musu don bunƙasa arzikinsu ba sai sun yi bara ba. Har ila yau ga wakilin Taska Ɗayyabu Umar Mai Rano ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da take ƙarin haske a kan lamarin, shugabar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba ta ce masu buƙata ta musamman suna buƙatar a ba su kulawar gaske domin su dogara da kansu har ma su taimaki wasunsu, inda ta raba musu kayan noma waɗanda suka haɗa da taki da iri da magungunan feshi, tare da baiwa 'yan dako da masu sufurin kayan gona babura mai ƙafa uku har guda 10. Shugaban majalisar sarakunan yankin Kwale a Abuja, Luka A. Nizassan, ya ce za su tabbatar sai masu buƙata ta musamman da suka cancanta ne suka amfana da wannan tallafin.
Ya zama uzuri ta wurinmu mu nemi yadda za a yi duk abubuwan da sun kawo, tallafin da sun kawo, ya sami asalin wanda suna bukatan wayannan tallafin. Mu ba za mu yadda wanda baya bukatan tallafin nan a kawo mashi ba. Za mu sa a duba kowa da kowa kamin a ba da tallafin nan.
Jami'ar hulɗa da jama'a ta ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman, Basira Sulaiman, ita ta miƙa godiya a madadin 'ya'yan ƙungiyar da ke yankunan na Abuja.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya an kawo mamu maganan gona, kuma akwai kayakin da an kawo mamu don mu taimaka mu da shi. An kawo mamu fertilizer da kuma chemical da kuma seed, that is maize. An kawo mamu mu yi noma don mu taimaka ma mu, don abubuwan da mun samu a gonan shine ya zama namu, kuma shine za mu yi amfani da shi.
Shugaban ƙungiyar direbobi na Gwagwalada, Yakubu Salihu, shi ne ya miƙa godiya a madadin 'yan dako da sauran direbobin da aka baiwa waɗannan babura kyauta.
A yau ɗin nan ta ba mu keken ɗauka kaya mai ƙafa uku, wanda na godiya muke yi, zai zamanto a sawwaƙe za a samu a ɗauko kaya daga gona, a ɗauko kaya daga kasuwa, ko ba gaskiya ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Ɗayyabu Umar Maimai Rano, Taskar Labarai.
A gaida Ɗayyabu, Allah ya bada lada ya kuma bunƙasa arzikin nasu. Masu sauraron mu, kadda ku sha'afa, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin na Taska ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla don karɓar wannan saƙo.
Na yarda da kyan Amasko, wanda ya riƙe ka ya ci riba. Bakin man da ya kere sa'a, ya yi gaba gaba ya yi zarra. Amasko kan sai ta inji. Makanikai da direbobi sun yaba ingancin Amasko, sun ce in dai tattali ne, laushin inji kowane iri. Wannan abarwa Amasko. Na yarda da kyan Amasko. Sai take hayaki za ya kauce, zafin inji za ya kauce, tsatsar fiston da karan shafu zai kau in karke Amasko. Shan mai mota za ta daina. NIS ISO shaidar inganci an ba Amasko. API shaidar bakin mai ta duniya an ba Amasko.
Akwai silli dukkansu da tambarin Amasco. Duk wannan kiyaye amana ne don mai siye kariya ya sa.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
Hukumar ƙididdiga ta jihar Kano na sanar da ɗaukacin hukumomin gwamnati da masu zaman kansu da aka fi sani da NGOs da ƙungiyoyin cigaban al'umma na jihar Kano CBOs da kuma ɗaiɗaikun mutane cewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da dokar ƙididdiga ta jihar Kano, wato Kano State Bureau of Statistics Law, wadda ta haramta wa kowace hukuma zuwa karɓar bayanai na mutane, wato data, ko ƙidayar abin da ake neman alƙalma a kai ko makamancin haka ba tare da sahalewa hukumar ƙididdiga ba da kuma haɗin gwiwa da ita. Duk wanda ya hakan laifi ne kuma datarsa ba karɓaɓɓiya ba ce. Haka kuma hukumar na umartar duk ma'aikatar da ta yi aikin ɗaukar bayanai da ta gabatar da shi ga hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, sannan duk wata sahalewa da ta shafi ƙididdiga da hukumomin gwamnati suke bayarwa, wato ethical approval, dole sai mutum ya samu tabiru kafin fara gabatar da aikin ɗaukar bayanan. Dokar za ta ƙarfafa karɓar bayanai da ƙididdiga akan mutane, kasuwanni, kayan masarufi, sanin tashin farashi da saukarsa da sauransu. Dokar za ta sa gwamnati ta san sahihan alƙalma domin gudanar da ayyukanta cikin nasara. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, wato Dr. Aliyu Isa Aliyu, Statistician General.
Madalla. Wata miya dai aka ce sai a maƙota. Yanzu haka dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta rage kuɗin man fetur da dangoginsa don jama'ar wannan ƙasa su samu walwalar yin tafiye-tafiye a cikin sauƙi. Manzalin Muhammad Hausawa, ya abin yake?
Yayin da a ƙasar nan tamu ta tarayyar Najeriya ake ta kuka kan a rage farashin man fetur, maimakon ya samu ragi ma sai ƙara zabga mana shi ake yi, kuma lita wasu na matse ta suna gwallaza wa al'umma yadda ransu yake so. To sai gashi an samu canji a maƙotanmu jamhuriyar Nijar, ƙasar da a da ake ganin ita ce ƙasa mafi talauci a duniya. Sai gashi kuma a yanzu ta zama na cewa ƙasar duk da tana hannun mulkin soja, mulkin da ake ganin cewa ba daidai ba ne, gwaran mulkin farar hula da nasu, amma sai gashi sun ba da wata sanarwa a jiya da daddare kamar haka.
Sur l'ensemble du territoire national, les prix des hydrocarbures sont fixés comme suit.
Muna sanar da al'umma kan cewa an samu samun sauƙi a kan farashin da ake sai da man fetur da kuma gas da kuma ragowar dangoginsu a kan lita-lita kamar yadda ake siyarwa a kwanakin baya. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ita ce ta dawo da wannan abu domin al'umma su samu sauƙin zirga-zirga a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. Saboda haka ne sanarwar ta ci gaba da cewa muna kira ga 'yan ƙasar mu ta Nijar da su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da amfani da irin wannan dama da Allah ya ba su ta amfani da kayan da ƙasar take da shi wajen sauƙaƙa wa al'umma. Maimakon a da ana sayan ɗanye ko kuma tataccen man fetur kan farashi mai ɗan karen tsada, to a yanzu an ɗan samu ragi. Haka na man girki, haka na man diesel da ragowar dangoginsu. Duk gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta samar da wannan kayayyaki ne don ta sa murmushi da fara'a ga al'ummar jamhuriyar ta Nijar, al'ummar da suke da yawan mutum miliyan 20. Kuma tuni 'yan ƙasar suka ta fara nuna murna akan haka. Malam Usman Maradi wani mutum ne mazaunin birnin Maradi wanda ya ce da sannu a hankali yadda man ya fara saukowa, komai ma a ƙasar tasu zai sauko, kuma yana sa rai za su ji daɗin wannan mulki duk da cewa sun yi hannun riga da ƙasar Faransa, ƙasar da ta musu mulkin mallaka. Wanda a gefe guda kuma wasu na ganin cewa tun da jamhuriyar Nijar ta yi baibai da demokuraɗiyya, babu shakka ita ma da baibayi zai same ta. Amma dai abin jira a gani shine yaya fuskokin 'yan Nijar suke a lokacin mulkin na soja, suna walwala koko suna ɓata rai. Wasu na ganin cewa wannan mulki shine daidai da jamhuriyar Nijar, ba masu kaɗai ba, ga duk ƙasashen Afirka. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Sannan ka Munzali. A ci gaba da kawo muku tarihin ƙofofin jihar Kano, a yau Taska za ta kawo muku tarihin ƙofar Dawanau da ke yankin ƙaramar hukumar Dala. Wakiliyarmu ta Taska Aisha Ƙofar Waika ta je har wannan ƙofa ta kuma yi tozali da sarkin ƙofar, ga ma rahoton da ta haɗa mana.
Ƙofar Dawanau dai ƙofa ce mai daɗaɗɗen tarihi a tarihin ƙofofin Kano, don haka ne ma Taska ta kai ziyara har wannan ƙofa ta Dawanau, Inda kuma kan mu tsaye muka wuce gidan sarkin ƙofar Alhaji Sunusi Ali Mustapha domin jiyo wa mai sauraro tarihin ita wannan ƙofa, ga ma yadda zantawarmu ta kasance da shi.
Tarihin Ƙofar Dawanau, suna da aka sa mata Ƙofar Dawanau, akwai gari can gabanmu da ake cewa Dawanau, Dawanau gari inda ake sai da masara da wake da waye. To sunan ta samo asali da wannan unguwa ta Dawanau. Daga wannan ƙofa, tun daga ƙofar kudu aka shigo wannan ƙofa har Dawanau za a je har Katsina. To shine iya kakanninmu suka sa wa ƙofar zuwa Dawanau, ita koma Ƙofar Dawanau. Wani farko asalin sunan Ƙofar Dawanau.
A zamanin wani sarki?
To sarkin Kano Alu shine a wani lokacin Allah da ƙudurarsa aka samu kofi guda tara har da Ƙofar Dawanau daga ciki, alhamdulillah.
To daga kafuwar ƙofar kawo yanzu za ta kai kimanin shekara nawa?
Za ta kai shekara 250.
A ƙarshe ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta jawo su kan adana kayan tarihi, musamman ganuwa da ƙofofin Kano.
Fi sabilillahi, magana badala ko ganuwa a yanzu to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana badala sai wanda Allah ya kaddara shi sakin ƙofar, ba ina alfahari ba ne gani, saboda ka tsare tan abin da sai dai addu'a, tunda daga sama za ka ji an zo an ba da fili a jikinta ko a gabanta ko a bayanta. To wannan shine babbar matsalar da muka samu, baya da zamka iya ba kuma da zami. Muna ji muna kallo wani gurin an rushe ta an yi gida.
A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu da tarihin wata ƙofar ta fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, alƙawari dai aka ce kaya ne. Yanayin marka-marka da aka fara a 'yan waɗannan kwanaki, a yau Taska ta shiga gari don jin koya al'umma suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Wakiliyarmu Hajarar Attahir Jibrin ta ji ta bakin wasu daga cikin bakin al'ummar.
Wallahi yanayin kasuwancin mu dai na yanzu ba kamar da ba. Shine gaskiya muna jin ba daɗi in mun ga gari ya ɗan yi duhu, inda in garin ne ɗan ya haske ba rana ba a ɗan siyan kayan nan.
Kaji nake sayarwa. Magana ta gaskiya, kasuwa dai an kula, domin a yau ma ni sai wajen ƙarfe 9 na fito sakamakon ruwa tare mu. Balantana ma mu fito mu samu kayan da za mu fito kasuwa mu kasa.
Wala harkoki alhamdulillah, ya je bara a rasa yi gobe faɗuwa jibi haka, yanayin kasuwanci dole ya addu'a.
An gaida Hajara. Yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su kan irin rahotannin da kuka ji a shirye-shiryen Taska da suka gabata, inda kuma wakiliyar saƙonnin tuni ta shirya don karantowa. Sadiya, gare ki.
Za mu fara da saƙon Isiya Mai Shadda Sheka Ɗan Fodiyo, inda ya ce salam, wannan shiri naku na ɗauke shi tamkar makaranta, Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin. Wannan saƙon cewa yake masu bayar da taimako Allah ya saka muku da gidan aljanna, saƙo da Kariyar Yusuf. Saƙon Bashir ɗan shugaba kuwa cewa yake gaba dai gaba dai filin Taskar Labarai, kuna wayarwa da mutane kai. Shi kuwa saƙon Musa Adamu Mai Tunku Maƙerin Soja cewa yake salam ma'aikatan Rediyo Kano, muna tare da ku, abin alfaharinmu, Allah ya kare mana ku. Wannan saƙon cewa yake salam rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, aikin ku yana kyau sosai, sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaki baka buya. Za mu karkare da saƙon ɗan Basi Wudil Yamma, inda yake cewa dan Allah matasa ku nemi sana'a, sata ba taku bace, Allah ya shirye mu, amin. Dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Sadiya Gambo Suleiman, kuma sanninki da ƙoƙari. Kuma masu sauraro, ga lambar da ake turo saƙonnin: 09156461966. Sai mun ji ku. Yanzu kuma sai wata ɗaliba da ta shigo ɗakinmu na Taska abin tausayi, inda ta ce ta gama makarantar kwalejin Aminu Kano yau kimanin shekaru 2 kenan da suka gabata. Ta ce kuɗin da za ta karɓo shaidar kammala karatun nata ₦30,000 ne, kuma tana da ₦15,000 kyankyan a hannunta. Take neman al'ummar musulmi da a taimaka mata da 15,000 don ta je ta karɓo takardun nata. Da fatan Allah ya sa a dace. Sai kuma wani bawan Allah da shi ma ya zo ɗakinmu na Taska, waƙa dai aka ce ta fi daɗi a bakin mai ita.
Abin da ke tafi da ɗakin Taska, ina neman taimako ne domin samun karya da ɗana ya yi. Dukkanin abubuwan yanzu kuɗin namu da suke hannunmu ya ƙare, kuma gashi aiki ya matso kusa wanda za a yi shi zuwa ran Litinin ɗin nan. To yasa muka zo muka ce muna buƙata da Allah gargane, muna neman taimako ga wanda Allah ya yassarewa.
A ba mu.
Kamar nawa kake nema?
Eh, yanzu dai muna da 100,000, duka kuɗin dai 150,000 ne, kuma yanzu abin da yake hannun mu 100,000.
To da fatan Allah ya sa a dace. Kuma da haka ne shirin na Taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Abubakar Balarabe shi ne ya tattara mun sautin, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.